Gidan hada-hada, inda RM Hausa TV Abuja yake gabatar da shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san sunanka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Muhammad Sidi, wanda aka fi sani da Bala ko Balange, kuma ina amfani da kamfanonin taki da ɗan dama da yawa sosai da sosai, dan suna da yawa. A wannan gida namu mai albarka, wanda ya kasance cewa kamfanin taki suna da yawa sosai da sosai, kuma zan iya lissafa muku kusan kamfanin da muke amfani da su, wanda duk muke cinikayya da su a koda yaushe, rani rani ko damuna.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin nau'in kamfanonin da kake mu'amala da su.
Na to, da farko dai gaskiya muna amfani da kamfanin Golden Fertilizer, sannan akwai kamfanin Nagari, sannan akwai kamfanin Meriga akwai fertilizer, sannan akwai kamfanin Power, sannan akwai MBL, wanda cewa gaskiya ni ma a cikin wannan kamfani, gaskiya ni ma wani kamar wani jagora ne a wannan kamfani na MBL sosai sosai da sosai. Kuma kamfani ne mai matuƙar kaya mai kyau, mai inganci sosai, wanda manoma suna jin daɗin harka da wannan kamfanin. Kuma duk wannan kamfanin da lissafa muku, kamfani ne wanda ya kasance cewa manoma suna jin daɗin amfani da wannan kamfanin. Kuma kaga akwai kamfanin wannan shi ma takin United, shi ma kamfani ne mai kyau. Sannan akwai kamfani na Lambu, shi ma taki ne mai ingancin gaske sosai da sosai. Sannan akwai kamfanin Rahmaniya, shi ma kamfani ne babba ingantacce. Sannan akwai Waraka, shi ma taki ne mai ingancin gaske sosai da sosai, 100%. Sannan ka dawo wannan, ina gaya ma kawai NPK kenan. Sannan ka dawo magana urea, akwai Dangote, shi ma taki ne babba ingantacce. Akwai Indurama, wanda shi ma taki ne babba sosai da sosai. Sannan akwai Notore, wanda gaskiya yanzu ya dan mana karanci kaɗan a kasuwa, saboda yanda kamfanin ba sa dan aiki sosai akan lokaci, shi yasa ya ɗan yi karanci a kasuwa. Wannan dalilin shi ne ya kawo karancinsa a kasuwa wannan kamfanin. Kuma da yawa da kake gani wannan kamfanin da lissafa ma, gaskiya kamfanonuwa ne wanda yake ƙwararru ne sosai wajen haɗa taki NPK, kuma ingantaccen taki a koda yaushe. Kuma manoma suna matuƙar farin ciki da waɗannan kamfanonuwa wajen mu'amala da irin kyan kayansu da irin kayayyakin da suke bugawa masu kyau ingantattu a tare da manoma sosai da sosai. Kuma duk kowanne kamfani ne wanda a yanzu in ka sa masa kuɗi ko nawa ne, zai baka kaya akan lokaci, lokacin da ɗan kasuwa yake buƙata ko lokacin da manomi yake buƙata. Domin kamfanuna ne masu ƙarfi kuma masu inganci, kuma wanda suna ɗaukan kwastomomi da matuƙar muhimmanci 100%, suna mutunta shi, suna karrama shi, suna inganta shi domin a ci gaba da hada-hadar kasuwanci ta yau da kullum a dukkanin zamantakewa ta rayuwa. Duk wannan kamfanonin da kake gani cewa alhamdulillah, gaskiya mu a nan gidan taki gaskiya muna matuƙar farin ciki da wannan kamfanin, ba don komai ba saboda duk yayin da muka sa musu kuɗi, gaskiya suna ba mu kaya akan lokaci, kuma muna jin daɗin kayan su kamar yadda muke so da manoma su ma suna matuƙar farin ciki dole jin daɗi da irin yadda suke ganin amfanin su yake haɓaka 100% wajen inda suka zuba a cikin amfanin su wannan takuna. Saboda haka gaskiya wayannan takuna suna da matuƙar. Sannan na ɗan manta da wannan kamfanin saboda babban kamfani ne shi kuma ma ta Agro, shi ma kamfani ne babba ingantacce sosai a koda yaushe a faɗin Najeriya. Duk wannan kamfanin da na gaya ma, ko ina suna zagaya a faɗin Najeriya, kuma kayan su manoma suna karɓar su 100% yadda ya kamata tsakani da Allah, saboda kowa in zai yi aikinsa yana tsayawa ya yi aiki tsakani da Allah ba tare da ha'inci ba. Wannan sannan akwai kamfani shi ma wannan kamfanin Gasko, shi ma taki ne ingantacce, saboda su ma manoma suna matuƙar farin ciki da shi 100% sosai da sosai a koda yaushe. Kuma suna bada su ma suna yin ayyuka ingantattu kuma akan lokaci, da yayin da kwastoma ya sa musu kuɗi suna ba da kayansa akan lokaci. Kaga a nan 'yan kasuwa gaskiya muna matuƙar farin ciki da irin wannan kamfanonuwa, irin gudunmawa da suke bamu wajen gudanar da kasuwancin mu cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali a koda yaushe a duk inda muke a dukkan rayuwar mu. Kuma don haka muna ƙara gode wa Allah subhanahu wataala. Wayannan kamfanonuwa na cikin gida na Najeriya, Allah ya ƙara haɓaka su, Allah ya ƙara inganta su, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ta zuci da ta jari cikin yardar Ubangiji, cikin yardar Ubangiji a koda yaushe. Don haka muna matuƙar farin ciki 100% Sosai da sosai a dukkanin rayuwa. Don haka muna wa manoma fata, duk inda suka ga wayannan kamfanuna da muka lissafa, to gaskiya kamfanonuwa ne ingantattu, kuma kamfanonuwa ne masu matuƙar muhimmanci, kuma da ba sa kayan banza a koda yaushe a duk inda suke, duk inda ka je, kuma duk inda ka kayan su za ka tabbatar kaya ne ingantacce mai kyau, garantin kaya. Sannan kuma shi kansa manomi shi yake tabbatar da taki ingantacce, domin shi yake zubawa, shi zai tabbatar da wannan taki ne ingantacce, saboda ya zuba ya ga amfanin da ya bashi 100%. Kaga shine ƙarshen wanda zai kawo shaidar komai akan wayannan takuna. Domin manomi shi yake zubawa, shi yake ganin me yake faruwa. To don haka duk kamfanonuwa da kake gani, manoma suna amfani da wannan kamfanonuwa 100% sosai da sosai a koda yaushe a dukkan rayuwa. Don haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bunƙasa mana wannan ƙasa da irin wannan ingantaccen kamfanonuwan taki nagartattu masu son ci gaban ƙasar Najeriya. A koda yaushe a shirye suke su ci gaba da yin blending ɗin kaya ba dare ba rana a koda yaushe a duk inda suke. Haka muna fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya, zama lafiya, Allah ya zauna mu da ƙasar mu lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi, dukkan wata fitina kuma Allah ya kare mu, Allah ya sanya albarka dukkan al'amuran mu a duk inda muke a dukkan rayuwa. Kuma haka wannan kamfanin da nake gaya ma yanzu kawai, idan ka zo nan rumfa Alhaji Hudu, kaga
Yanzu albishir ga manoma, batun karanci ko yankewar taki a kasuwa, me za ka ce game da wannan?
Gaskiya alhamdulillah, magana domin Allah, bana taki bai yanke ba a kasuwanni, domin me manoma su ma sun gani da idonsu da damuna yanda aka ake tunanin ma kaya zai tashi, bai tashi ba, ƙasa ma yayi sosai da sosai. Kuma a yanzu ma alhamdulillah kaya har yanzu bai tashi ba, yana nan ana ci gaba da hada-hadar kasuwanci, yanda 'yan kasuwa suke sayo da manoma kaya, kuma suna jin daɗi, suna farin ciki, saboda farahi bai hau ba, bai hauhawa ba kamar wasu shekarun baya da suka ɗan gabata. Alhamdulillah, gaskiya manoma suna jin daɗi sosai sosai, saboda farahin kayan bai hau ba, har yanzu bai hau sama ba. Kaya ne wanda yake farahi ne ingantacce, kuma farahi ne wanda duk wanda ya san yana siyan takin zamani ko da amfani da shi ya san cewa gaskiya bana farahin taki bai hau, saboda zaka ga farahin kayan abinci duk ya hau sama, amma na taki gaskiya ƙasa ma yake yi.
Yanzu ga manoman da suka kalli shirin nan, wani albishir za ka musu game da ko adadin taki mutum nawa yake so zai samu, kuma za a kai mishi inda ya kamata? Me za ka ce game da manoma game da wannan?
To gaskiya alhamdulillah, mu a yanzu taki ko mota nawa yake so, kan musamman wayannan kamfanin da na lissafa ma, mu da muke siyan kaya a hannayensu, gaskiya za ka samu ko mota nawa kake so, kuma cikin lokacin da kake buƙata a koda yaushe. Domin duk wannan kamfanin da lissafa ma a shirye suke, kuma suna da kaya, kuma 'yan kasuwa suna ci gaba da siya, kuma suna kai kasuwa, kuma suna saidawa manoma a koda yaushe a dukkan rayuwa. Domin saboda duk wani kamfani da ka sani yanzu a cikin, alhamdulillah, gaskiya yana da kaya sosai, kuma yana ana ci gaba da blending, ba wai riƙe kaya ake a matse idan kaya su tsada a kasuwa ba. A'a, kowanne kamfani a sakin kayansa domin 'yan kasuwa, manoma su ji daɗi, su samu farahin ingantacce wanda su ma idan suka noma amfanin su ma sauƙaƙa wa mutane a koda yaushe, domin tsadar taki tana kawo tsadar kuma kayan abinci a koda yaushe. To cikin yardar Ubangiji gaskiya bana gaskiya mun samu kyakkyawan al'amura, domin mai kyakkyawan ingantaccen farahi a kasuwa nan, domin kamfanonuwa ba su matsa akan farahin kasuwa ba, kuma 'yan kasuwa su ma ba su matsa akan farahin kasuwar 'yan taki ba, domin gaskiya an sai kaya da sauƙi sosai da sosai a koda yaushe. Ko ƙauyuka ka abubuwan da suke zuwa siya su ma su sayo da manoma ƙauyuka, gaskiya ba a samu hawa farahi ba sosai da sosai. Wannan shine.
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai same ku?
Yauwa, to alhamdulillah, gaskiya muna da lambar waya da muke badawa, kuma sannan nan idan ka zo nan gidan Ɗantata, rumfa lamba 5, nan rumfa lamba 5, insha Allahu akwai Alhaji Hudu, akwai Alhaji Sale, sannan ne akwai ni Muhammad Sidi Zaura. To alhamdulillah, gaskiya in dai ka zo za ka same mu a cikin rumfa lamba ta 5 a nan gidan Ɗantata, ɗan kura dogon gida. Akwai ko da yaushe in ka zo gaskiya za ka samu wannan takunan sosai. Sannan akwai lambobin waya da muke badawa wanda cewa ko ina ka gama ko ka ji za ka kira mu ka sanar da mu. Sannan kaga akwai lamba 0H1 28 05 00 68 68. Wannan lamba gaskiya confirm ne, ka kira ta ko da yaushe za ka same ta a ko da yaushe, kuma za a baka taki ingantacce mai kyau wanda manomi yake buƙata ya zuba amfaninsa ya ga ya yi masa sosai da sosai ko da yaushe.
Mun gode.
Wannan shine taƙaice. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wataala. Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lafiya.
Suna?
Zauna sunana Muhammad Sidi, wanda aka sani da Bala Zaura.